Ita wannan baiwar Allah, daga cikin baiwar da Allah ya keɓe ta da ita, ita kaɗai a cikin halittun Allah baki ɗaya, ita ce matar da aka samu ruwan halittarta daga tuffa na aljanna. Kuma Allah ta kai kowane ɗan adam yakan ɗan samu 'yan yama-yaman shi, su tuwo, su shinkafa, su waye. In Allah ta'ala ya tashi sai iba daga ciki ya samar da 'ya'yan shi a ciki. Amma ita lokacin da aka same ta, banda amma Annabi albishir za a same ta, sai da aka kira shi takanas ta aljanna, aka je da shi, aka ba shi kyautar tufa, wanda shine dalilin da yasa aka samu ruwan samun Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wanda kuma wannan shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam duk sadda ya haɗu ya ganta zai sumbance ta, ya shaƙi hannunta. Har Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take tambayar shi, ya Rasulullah, me yasa duk in ka ga Zahara sai ka miƙe ka sumbance ta? Ya ce saboda in na sumbance ka tana tuna mani ƙamshin aljanna, saboda ita daga tuffa ɗin aljanna aka same ta. Wannan abu ne da ya keɓi Sayyida Zahara ita kaɗai. Sannan kuma ita ce sayyidatu nisa'il alamin, duk macen da ke duk duniya ita ce shugabanta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mata wai mazaje daga da yawa sun samu kamala, amma ba a samu masu kamala daga cikin mata ba illa mutum huɗu. Ya ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa, Asiya matar Fir'auna, Khadijatul Kubra, sai Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Sai kuma ya ce Fatima a fadala min hunna, ita kuma Fatima ta hisu baki ɗayansu. Saboda haka kaga ita ce shugaban matan duk duniya. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da yake bance ta ba ta da la sharika laha bihi, akwai cewa ita ce sayyida nisa'i ahlil janna. In an je aljanna mata suna da shugaba. Wace ce shugabansu? Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Haka kuma daga cikin hususiyat na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ita ce matar da Allah ta'ala ya ɗaura aurenta a sama. Lokacin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha aurenta ya zo, mutane da yawa sun nemi aurenta. Ciki ka hada Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da manya-manyan sahabbai. Su je su ce, ya Rasulullahi, muna neman auren Fatima. Saboda mi? Duk abin da Allah ke mace ya lima Fatima ƙurewar shi, ta ƙura komi a darajar mata. Saboda haka kowa na son ta. Sai manzon Allah ce masa, al'amarin Fatima ba hannuna yake ba, wurin Allah yake. Wata ruwa an ce wata rana sai 28 ga watan Ramadan, Jibril ya sauka wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, Allah ta'ala ya aiko ni zuwa gare ka mai albishir akan abin da ya faru na alheri. Ya ce Allah ta'ala ya tara mala'iku da ake kira karubiyuna warruhaniyuna a ƙarƙashin itaciyar da ake kira shajaratu duba. Kasan da mutum ya aiki ya ƙure sa ce duba liwa ne. Aka ce mene duba? Manzo Allah ya ce shajaratun fil janna, wata itaciya ce aljanna, ba kowa take gitta gidan shi ba, amma gidan ko ina ana iya samun ta. Manzon Allah ta'ala ya tara mala'iku a wurin, sannan shi Allah ta'ala da kanshi ya zama waliyin Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, Jibrilu mai ansa, sauran mala'iku suna shaida, aka ɗaura aurenta a sama. Shi yasa ya zama duk cikin halittun Allah ba da aka ɗaura aurenta, Allah ne ya ɗaura, sai Fatima ta Zahra. Sannan kuma daga cikin hususiyat na Sayyida Zahra salamu Allahi alaiha shine ita ce ke shiryar da mala'iku. Shiryar da mala'iku shine duk sadda ta tashi a mihrab nata, mihrab shine wurin sallah. To tana tashi da daddare ta kabbara sallah, sai aka ce sai a ga haske ya tashi daga inda take sallah ya tunkari sama, sai ya keta kowace sama ya je ƙarshe. Wa bihi ya hatadul mala'ikaci, da su mala'iku ke duba ce a lokacin sallah yayi na bayan Allah. Kuma wata ruwa ta ce sai a riƙa ganin hasken Zahara yana warwatsuwa kamar yadda muke ganin taurari a sama. Shi yasa aka tambayi jikanta aka ce, Ya Ja'far Sadiq, me yasa ake ce ma Zahara Zahara? Yace li'anna nuraha ya zahara fi sama'i wa bihi yahtadil mala'ikati. Me yasa ake mata? Yace hasken take yin sama ya riƙa hasken mala'iku suna shiriwa da wannan. Sannan kuma daga cikin abin da Allah ya keɓi Sayyida Zahara da ita shine ita kaɗai ce ‘'ya'yanta ‘'ya'yan annabi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum da ka sani ko mawa tsatsan shi na hitowa daga 'ya'yan shi maza ko? Ya ce amma ni tsatsona za su hito ne daga Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Ga baki ɗayan 'ya'yan annabi wanda babu wani wanda annabi zai ce ma wani ɗana sai 'ya'yan Zahara. Wannan baiwa ce Allah ya mata wadda ba mai irinta. Sannan kuma daga cikin abin da Allah ta'ala ya masa da Zahara salamullahi alaiha shine dukkanin halifofin manzon Allah dukkaninsu tsatsanta ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce al-khulafa'u min ba'di isna ashara awwaluhum Ali wa akhiruhum Mahdi. Baki ɗaya ya ce khulafa'i baki ɗaya guda 12, guda 12 ne. Na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi. Sai ya ce wa kulluhum min wuldi Fatima, dukkan su in ka cire Ali 'ya'yan Fatima ne. Sannan kuma daga cikin hususiyar na Sayyida Zahara salamullahi alaiha ita ce shine cewa gidanta ne tun tana duniya ake cin abincin aljanna. Wata rana manzo sallallahu alaihi wa sallam ya shiga gidan Sayyida Zahara salamullahi alaiha, ya sallama, aka ansa, ya zo ya zanna bisa shinhiɗa, Ali ya zo ya zanna, Fatima ta zanna, Hassan da Husaini suka zanna, suka yi shiru, aka yi shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kalle su ya ce ya Fatima ya Ali, me kuke so ku ci na abincin aljanna yanzu? Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. To, yau ga wani sabon fatahi. Sai aka yi shiru. Sai Imam Husaini alaihi salam ya durƙusa wajen Hassan ya ce yaya in ka aminta in ba annabi ansa? Ya ce na yadda. Sai koma jin sai da ya ce ya umma, in kin yadda in ba ansa ma tambaya annabi? Ya ce ta ce ta yadda. Ya je wajen Imam Ali ce in ka bani izini ya abba in ansa a amsa a tambaya annabi. Ce ya ce ya Rasulullahi, in amince mani in yi magana. Ya ce an amince maka. Sai ya ce fatina ruɗuban janiya, a kawo mana ruɗuban janiya irin wancan wanda aka kawo Maryam ko? Ai an kawo ma Maryam wani ruɗuban janiya, dabino ɗanye, ana ma ana cin shi ko ɗanyen dabino ya nuna amma bai bushe ba. To sai aka kawo ma Maryam alaiha salam, har Allah ta Zakariya ya ce mata ya Maryamu anna laki haza ko? Qalat huwa min indillah. To shine sai manzon Allah ya ce to ka shiga ɗaki, Fatima ki je ɗaki ki ɗauko. Da sai da ta tunkari ɗaki sai ta ji wani irin ƙanshin da bata taɓa ji ba duniya. Da ta je sai ta iske faranti ko ba ake ce mutu ko tire cike da wannan ruɗuban janiya. An kawo tuma ƙasa na aljanna an sa shi tiran na aljanna, ruɗuban janiya na aljanna, tuma ƙasa na aljanna, kuma gidan 'yan aljanna. Nan take suka zanna suka ci suka ƙoshi. Yanzu Allah ya ce wannan albishir ne Allah ya maku daga gare shi. Sannan kuma ita ce gidanta aka ci abincin da aka yi masahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida. Ka san ba a ganin sahibul asar ko sai wanda Allah ya zaba. Ko cikin wa'anda Allah ya zaba ka taba jin ya haɗu da shi wata hotel yana cin abinci? Yawwa. Saboda shi tun asali tun radda Allah ta'ala yi shi, Allah ya mashi abincin da zai ci na tsawon rayuwa wanda abincin bai lalacewa. Kuma wannan baiwa ce da Allah shi ya ga dama Allah. Kuma na san a nan cikin yan uwa ma an taɓa yi wannan, ɗan uwan da ya bani labari abun ya faru da shi, shi ya ba ɗan uwan da ya ban labari, dukansu suna duniya, sai dai wanda abun ya faru da shi ya ɗan samu larura taɓa hankali. Ya tafi lokacin yan uwa suna shiga halwa, sai ya tafi dajin Legas, ya shiga daji mai zurfi. Yana zuwa sai iske wani mutum zanne yana ta zikiri, yana ta zikiri, ya kalli gabas. Ya zo sai ya ce bai wai wai, ya ce assalamu alaikum. Sai bai ya ce wai mutum ko aljan? Sai ce mutum ne musulmi dan uwanka. Sai ce to ka ƙara so cikin aminci.
Ya ƙara so suka gaisa, ya ce kai wane ne? Ya ce ni suna na Abdulkarim Ƙaura, mutumin Ƙauran Namoda ne. Ya ce Ƙauran Namoda? Ya ce Allah sarki, ina Shehu, ina Muhammadu Bello, ina Malam Sambo? Ya yi ta tambayar almajiran Shehu makusanta. Sai kowa, sai shi dan yana magana, dan uwan na hawaye, shi ma sai ya koma hawaye, ya san akwai wata magana. Ya ce mashi me ya faru ne? Sai ce ai Shehu yau shekara 200 baya duniya. Ya ce Shehun? Ya ce sai nuna mashi wani rami da gumba. Ya ce wannan gumba Shehu ya bani ita, ce in dama in yi halwa nan. Tun da ya shiga shekarun nan yana nan ita yake sha. Wallahu ƙadirin alama ya sha. To saboda haka gidan Sayyida Zahara wata rana tana sallah sai ta ji annabi ya yi sallama. Lokacin da ta sallama sallah sai ta ga annabi tare da Ali, sai Hassan da Husaini suka dunda sun yi sallama kakansu suka hito. Sai kawai aka ga tire gaban Sayyida, sai manzon Allah ya ce wannan abun cin ku ci gaba da cin shi. Suka zanna da shi aka ci, ya ce baiwa ce Allah ya muku da. Sai da aka kwana 15 shi suke ci, bai ƙare ba bai rage ba. Wata rana sai Ummu Aiman ta shiga, sai ta ji kamshi na daban, ta ce Sayyida Zahara bi kike da shi haka mai kamshi? Ya ce mene ne Zahara take da shi wanda ya gagari a ba Ummu Aiman? Kun kausan ita Ummu Aiman ita ce mariƙiya annabi ko? Ba ta yi annabi ba, amma ba tana budurwa ita ta goyon annabi. Saboda haka in annabi ya dawo daga unguwa ya je gidan Sayyida, kai tsaye gidan Ummu Aiman yake wucewa har ta bar duniya. Allah ya mata tsawon rayuwa. Sai Zahara ta ce aiko ba abin da Zahara ke da shi wanda ya gagari Ummu Aiman. Sai ta je ta ɗauko mata ci. To da aka ɗauko aka ci abincin ran nan sai abincin ya ƙare. Sai annabi ya zo ya ce ya ina abinci? Ce ai kaji kaji. Ce ai da baki ba Ummu Aiman ba har jikokin da Mahadi zai tadda sai sun ci abinci. Salli ala Muhammad. Saboda nasu ne aka yi na Ahlul Bait. To rabon kwaɗo aka ce yawwa, rabon Ummu Aiman sai ya koka. To wannan shine ɗaya daga ciki kuma abin da Allah ta'ala ya mata sai salamullahi alaiha shine cewa ita ce wakil inda za ka gata shugaban matan duniya ce lokacin da Allah ta'ala ya aiko da ƙaƙa ƙara ƙaƙa cewa ta'alau na da'u abana ana wa abana akum, sai ce mi wani sa'ana wani sa'akum. Sai Allah da annabi ya tashi ta sai ta yi da Sayyida Zahara ita kaɗai, don mi ta zama wakilin duk matan duniya. Wannan ita ce Zahara, ita ce kuka ganin wannan daraje kaɗan daga cikin darajojinta aka faɗa hususiyat kaɗan. To wannan ita ce wadda kuka ga muna ta faɗi tashi a kanta, muke fata kuma Allah ya sa rayuwarmu ta ƙare a haka, kuma muke fata Allah ya yalwata abun. Saboda ka kira na gane mu ƴan uwa mata, duk wadda Allah ya ba dama, ba sai ka tara, in ka tara na tara mutane Allah ya ma haka nan, in bai ma ba i wanda kake iyawa, kar dai a yin bikin Zahara a gama guzurinka bai tafi ba, dan ba tabbas baɗi ta dawo. Kuma abin da mai sauƙi ne, kan misali yanzu na uwa ba ta shirya ba, ko shara a zo a yi da kai, sai da tana wurin za ta gani. In ma Allah ya hore miki cingam ɗaya, wancan za ta yi maulidi, to ga gudunmuwa ta na jikar cingam ƙwara ɗaya. Cingam ɗin nan fa yana iya zama sila shiga zuri'a ku baki ɗaya aljanna. Kawai abin da ake so Zahara ta yadda. Wata rana an yi biki a nan garin, akwai wata uwan mangalci da aka yi biki, kowa ya zo ya gaida shi, sai ta zo ta gaida shi, yana tsakiyar ministoci cikin inda yake zana hada mataimakin shugaban ƙasa lokacin Atiku. Da ta gama gaisa sai ta sa hannunta ta kwance ta kwance ta kwance, ta do 200, ta ce ga gudunmuwa a sai maɗiya ta kaza. Kun samu mamaki, sai mangali ya ɗaga ce kun gani wannan ƴar uwata ta bani, ta nuna haƙiƙanin ita ƴar uwata ce, wannan kujerar Makka ta ce kuma jarinta ne. Kana ji jarin da mangal zai ba da. To saboda haka abu kaɗan ba shi ba ne, Allah ya ansa shi ne. Kuma ko da a gidanki kika shirya maulidin Zahara, kika kira maƙwabciyarki cikin abinci kawai, abincin da kuke ci kuka zanna kuka ce aka ambaci Sayyida, shi kenan. Abin da muke fata shine duk abin da muka yi Allah ya ansa ya kai gabanta. In ta buga sitam, wannan sitam ɗin ba duniya ba ko lahira ka kai shi karɓaɓɓe ne. Kuma sannan Sayyida Zahara yi mata hidima dalili ne na arzikin duniya da lahira. To a taƙaice dai bari in ɗan taɓa tarihin ta bayan wannan, cewa ita Sayyida an haife ta ranar 20 ga watan Jumada Sani, ko ranar Juma'a, lokacin hitowa alfijir, kamar yadda aka haifi mahaifinta. Saboda haka lokacin da aka haife ta, tun tana ciki ta kasance tana nuna mu'ujizojin cewa lalle ita ɗiyar annabi ce ta gasken. Tun tana ciki take magana ta yi kasan Sayyida Khadija salamullahi alaiha, in tana zanne in annabi zai hita sai ta ji damuwa. Saboda mi? Daraja da matsayin annabi. Ko yanzu na a ce misali muna nan sai aka ga annabi nan, yaya za ka so ya hita? Aha, to ballantana ita da ta san wane ne sama da mu, ko? Saboda haka in zai hita ta shiga damuwa. Sai ta je muhaddisa tana mata magana. Ce ai fa sayyida kinji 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 su ta hira. Wata rana sai annabi ya ce wai Hadija lahiya kike magana? Ke ce a ni da abin ciki na nake magana. Ce dan ciki ce eh. Sai yana matsuwa kafin ya magana sai ce assalatu wassalamu alayka ya abba ya rasulullah. Sai manzon Allah ya ce Hadija ki albishir, yanzu Jibrilu gashi ya sauka ya gaya mana wadda kike ɗauka mace ce, kuma ita ce shugaban matan duk duniya. Haka kuma wata rana sai da Khadija ta kabbara sallah, sai tana shakkun shin sallar nan ta raka'a uku ce ko ta huɗu ce, ta zanna ko ta miƙe. Sai Zara ta ce ki miƙe mama, ta uku kiki. Muhammad wa to banza ne ake ce mata Alima. Ai masaniya ce tun da Allah ya yi ta, ya kimsa mata sanin. Amma Musa ma ba Haidar aka ce ya je wajen shi ba, je wajen abdu min ibadina atainahu hikimatan min indina wa allamnahu min ladinna ilma. Wannan Hidir kenan, ina ga Saida. Haka kuma bayan an haife ta, lokacin afwan kafin a haife ta, mahaifiyarta ta shiga kunci daga abokanta. Duk wanda za ta haihu cikin sistoci sun san cewa mafi soyuwa ya zo kusa da kai wanda ka so ka aminta da shi ne, ko? To ita Hadiza ta rasa wannan saboda mi? Makusantanta, kai ka san abokin wane wane ne, ko? Ai ita mai arziki ce, ko? Me kake zaton abokanta? Su zama masu arziki, saboda kamatan da suke da arziki a Makka su ne abokanta. To sai suka yi kata aure Muhammadu, ce a'a, ita fa ta ga abin da ta gani. To sai wannan abu suka kule ta, ya kamata ta auri mai arziki yadda za su fantama, ko? Ba su san fantama wannan lahira ba. Sai ya zama wannan abun ya dan shiga tsakaninsu. Lokacin da za ta haihu sai suka kuli su huce haushi. Yawwa, ai za ta nemi makusanta dangi ma suka ce ai yau an nemo dangi abin Muhammadu, ko? Ba ta san ba a barin Muhammadu ba komin da aka ce, kuma ba abin da ya gagari dan Muhammadu ai. Shikenan sai suka ƙaurace. Hadija tana cikin yanayin radda za ta haihu, kawai sai ta ji sallama daga gidanta. Daga sallamar da ta ansa, ta ga matar da ta fara shigowa, ta ga gida ya haske, sai ta gane cewa akwai wata magana. Ta kalle su, mata guda huɗu suka shigo, amma bata taba ganin su ba. Ta ce ya ku wannan mata, ban san ku ba a Makka, kuma ban san ku ba cikin Qurayshawa. Ce a suka ce a'a, ai baki san mu, mu yan aike ne daga aljanna, Allah ya aiko mu. Suka ya ce in mu zo mu kama maki maki duk abin da mata ke yi ma mace in za ta haihu. Mai magana ta ce ni ce Saratu, ni ce uwa Annabi Musa. Annabi Musa da aka jefa shi fil yammi ya faru? Sai aka ce uwar shi ta bi shi ta ga ina zai je, ko? To wannan uwa ita ce. Sai ce wannan kuma da kike gani Maryam ce, uwa Annabi Isa. Amma ta ce mace rafiqati fil janna, wannan ita ce abiyar zaman ki a aljanna, ta yi mata barkwanci. Ta ce kuma wannan da kike gani Asiya ce bintu Muzahim, Asiya ce matar Fir'auna. Wannan kuma ni da kika gani ita ce Kulthum, ɗiyar Annabi Shu'aib. Matar wa kenan? Annabi Musa. Lokacin da Allah ya ce wa ila Madayana akahu Shu'aiba, ko? Da ya je Madayan din, ba an ce ya iske wasu 'yan mata guda biyu suna jira masu shan ruwa ba, ya je shayar da su. Da ya suka tafi wajen babansu sai ya ce masu, sai ɗayansu ta yabi Annabi Musa, ko? Ta ce inna haira manista ajara laƙauyin amin. Sai ya ce to ki je ki kira mani shi. To wannan ita ce.
Kaga wa'annan gabaki ɗayan suka ce kam ɗinsu 'yan aljanna ne. To shine suka zo suka anshi haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ƙari da ƙarau lab me ake ce mai ɗan goyo majayi ko gunya da 'yan zare ke cewa majayin da aka sa ta fari ne daga aljanna ita Saratu ta zo da shi. Kuma lokacin da ta faɗo sai ta faɗo tana mai sujada ga Allah tana tasbihi. Bahaushe ya ce aran a can ko komi ya ji, komi ya ji. Saboda haka da ta ɗago daga sujada ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna abi Rasulallah. Wannan ita ce Fatimatu Zakiya, ɗahira mutahhira, radiya mardiya. Kuma haka ta rayu cikin izza da mutunci da karamci da ɗaukaka, har duk abin da ake yi a musulunci a wahala to da sai da aka yi shi. Haka kuma aka yi hijira da ita, haka kuma kamar da na faɗa maku lokacin auren ta yi, ta koma gida, ta tashi daga gidan annabta ta koma gidan halifanci ko? Mijinta shine wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya Fatima, ba za ki yadda ba ni na aura maki da mijin da shine awwalan nasa islama, shine farkon musulmi da an ce la ilaha illallah za a ce Muhammadu Rasulullah, to na ukun Aliyu walillahi ne, bai da na gaba. Yace sannan kuma na aura maki wanda yake kowa imani in ka cire Muhammadu Rasulullah, kuma na aura maki wanda shine shugaban dukkanin ausiya, duk wani wasiyin annabi, kowane annabi yana da wasiyi ko, to shugaban wasiyan duka. Haka ta zanna sai da Zahra salamullahi alaiha a gidanta tana koyar da ta tarwayar da 'ya'yanta tarbiyya, ta koyar da kai hatta wadda ta yi mata barance take mata hidima gida Barira Fidda, sai da ya kai saboda tarbiyyar ta ba ta magana sai da Alkur'ani. In ta magana ba ta iya magana sai dai ta karanto ayar Qur'ani, saboda baki ɗayanta da zuciyarta da ƙwalwarta da jikinta sun rikide da imani. Dan mi ta sahibanci Zahra. Akwai wata rana salamullahi alaiha, a wata ruwaya aka ce wata bayahudiya ana ce ma mijinta Zaid, larura ta kama shi, ta kama ta, ta zo ta roƙi alfarma, ta ce sai da ya ɗiyan manzan Allah ki tufatar da ni. Sai da Zahara ta ɗauko rigarta ta bata. Aka ce da sai da Zahara salamullahi alaiha ta bata rigar ta je gida da niyyar ta sa. Mijinta da ya dawo sai ya hango ɗaki na ta ƙyalƙyali, ce wancan me ya samu ɗakin ki? Ce wallahi rigar Fatima ce na zo. Rigar Fatima ce? Wacce Fatima? Ta ce ɗiyan Muhammadu Rasulullahi. Muhammad wa sai je yayo ganin kwam, ai sai aka kwamo shi da imani. Yana leƙawa ya ga haske ya rici kai, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka ga sarakan musulunci su ba su ke kira musu, har tufafin jikinsu ma kira suke ga musulunci. Saboda haka aka ce makwabta aka fara ga ai ga riga Fatima na haske, suna shigowa suna musulunta, sai da mutum 80 ya musulunta saboda darajar riga Fatima. To a taƙaice dai lokaci ke tafiya, wannan ita ce Fatima ta Zahara. Rana haɗuwarta da Allah kuma da ɗan adam da dabba da ƙwari duk sun je a sama ana cewa ya ayyata hannafsu maɗima inna irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya. Ki koma zuwa ga Ubangiji na yardadda abin yarjemuwa. To shi yasa kuka ga kasantuwa Allah ya mata wannan sitam, ya kuma amince mata lalle lalle gobe kiyama duk wanda ta nuna ya shiga aljanna sai ya je. Shi yasa aka ga muna faɗi tashi, manufanmu Allah ya sa mu ya sa mu wa'anda suke son mu. Don ko ya zo a ruwaya manzo aka ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha bacin ta yi ceto ita kanta, wa'anda ta ce ta ɗin ma za su ce ai Fatima mu ma muna da masu son mu, kuma sun ce saboda ke suke son mu, ta ce ku ma ku yi ceto. Kai wa'anda aka ce ta ma sai a ce su je in akwai wani ɗan adam da bai san su ba amma ya taɓa ciyar da su ko ya tufatar da su ko ya yi masu ya shayar da su saboda ya san suna son Fatima, to a je a ceto shi.
Duk wannan jam'in da aka jera sai sun shiga aljanna kafin a fara hisabi. Saboda ka an ce aljanna za a je suna labarin akwai da an ce akwai siradi, akwai wani wahala, akwai tsanani, za ka ga rana, wai ya aka ne? Sai wani na kusa ce, kai wallahi ka gani nan da kyar na shawarin siraɗin nan. Wani ya ce kai ai zahin zuwa ta tashi sai da ta haɗe ni. Kaga ya ga reality, shi bai samu wancan ba. To muna fata Allah ya sa mu cikin wa'ancan, mu zama cikin wa'anda labari za su ji. To sannan kuma ɗan uwa kar mu manta, yanzu sallallahu alaihi wa sallam mana wasiya cewa inni tarukum fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tudhillu ba'di abadan, kitabullahi wa itrati ahli baiti. Mu riƙe littafin Allah, mu riƙe zuri'ar gidan annabi. A wata ruwa ya ce lam yabtariqa hatta yurda alayhi alhaq, ba za su taɓa rabuwa ba. Duk inda kaga 'ya'yan Fatima, irin su Malam Zakzaky, irin su Hassan Nasrallah, irin Sayyid Khamenei da ire-iren su, duk inda ka gansu suna tare da Alƙur'ani, ba su rabuwa sai sun je wurin annabi gaban Alkausara. Saboda haka mai riko da su, mai riko da su, su ne mafitanmu. Sannan kuma wannan tsarin kafirci da ya danna mutane, ake ta shiga bala'i da masifofi iri-iri, kama da kai yanzu ba ma abinci ba, hatta ruwa ya zama jau. Ruwa fa, ruwa jau, abinci jau, sutura jau, rai ballantana rai ko da yaushe farautan mutane ake. Jiya kaji an kashe wani can, an tarwatsa rigara can, wani gari ma official ya kai ka musu a ce an ba su sati 2 kowa ya bar garin. Na haɗu da wani ɗan uwa a Bauchi, ya ce ‘yan iska suka aiko musu suka ce sai sun haɗa miliyan 50, in ba haka ba za su zo su tashi garin. Suka aika ma gwamnatin jihar, ta ce ba abin da za su yi, ƙoƙari su kwaci kansu. Ya ce hatta ni da shekara ta 10 da barin garin, amma sai da aka aiko min na aika wani abu. To ta yaya rayuwa za ta yi? Wannan gwamnatin da ke takama ba ta iya kare ka. To me yasa ba za mu koma ma Allah ba? Ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Mu koma ga Allah mu mana. Shi duk da bandit da abinci da sutura da ruwa ya gagari Allah ya ba da. To mu gudu mu koma ga Allah. Saboda haka ƴan uwa mu dawo ga Allah, mu riƙe zuri'a annabi, mu kuma riƙe wasiyoyin da suka yi mana. Mu zama masu riƙon amana, masu gaskiya, masu taimakon al'umma, masu taimakon juna, masu zumunci, masu son karrama iyaye, masu sallar dare, masu yawan zikiri, masu karatun alƙur'ani. Mu kuma shirya cewa kahircin duniya ba sai mun ga bayan shi da yadda Allah, don ko ba abin da ya gagari Allah. Mu yi niyya. Allah ta'ala ce i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Aikin mu Allah ke so ya gani, zai kawo mana sauyi. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi wannan maulidi, ya kuma sa shi a cikin mizani, ya kuma haɗa mu da Sayyida Zahra, ya kuma mana ma albishir da ganin ta tun duniya, dan kawai ana ganin ta gabayin Allah. Assalamu alaikum.